Daga tushe, menene yasa aljani ke shiga jikin mutum? Da farko dai akwai soyayya da aljani wato yakan yi wa wato 'yar adam, ko kuma soyayya da 'yar adam takan yi wa ɗan adam. Aljana ta so mutum, wato irin matsananciyar soyayyar nan, son jaraba, to za ta zo ta shiga jikinsa ta aure shi ma, su yi aure. Ko kuma ya kasance namiji aljani ya so mace irin sannan na jaraba, har su zo har su aure. Kenan wato abu na farko soyayya. Na biyu zaluncin mutum da yakan yi wa aljanu, ko ya zuba musu ruwan zafi, ko kuma ya fada a kansu, kamar wanda zai faɗo daga sama ya faɗo ya dirgo. Za ka ji mutane da dama za ka ji sun zo suna cewa kullum sai ka samu wani za su zo daga waɗansu kamar ƙauyuka suna cewa tun da ya faɗo daga kan tsamiya ko tun da ya faɗo daga kan bishiya, wannan gurin nasa yake ciwo ko kansa ya juyi. To duk abin da yakan faru kenan. Shi mutum ya kamata ya irin waɗannan ya riƙa kula duk aikin da ya riƙa yin bismillah. In za ka bi kafin ka ce bisa, wato tuntuni sun gudu. Ko da za ka faɗo sai dai ka faɗo ƙasa kawai, ko da za ka zuba ruwan sai dai ya zuba ƙasa. To sannan kuma su aljanin sukan cuci mutane har yanzu ta irin yadda sukan shafe su, wato saka musu cuta, su cutar da su. Amma duk da haka mu sani cewa aljani ba haka kawai duk wanda ya ga dama kuma duk a san da ya ga dama sai kawai shiga jikin mutane ba. Akwai dalili, sai an samu ɗaya daga cikin abubuwan nan huɗu: ko dai fishi mai tsanani, ko mutum yana cikin tsoro mai tsanani, ko mutum yana cikin abin wata sha'awa, yana cikin wani jin daɗi wanda har ba zai tuno Allah wato da sauri ba, ko kuma yana cikin gafara, an sa disco ana ta tiƙar rawa, ko ana dai irin rawa irin ta gidan biki, ta taɓa kaka ko a sosa da sauran irin.
Allah ya saka da alheri.
To a sannan shedan zai tabbatar wannan kafin ituno Allah za a daɗe sai wuf ya shiga. Amma in ba haka ba, in ma aljannan son ka yake, in ma turo shi aka, in ma cutar ka yake so yayi, to idan fa ba a waɗannan halin ba sai dai yayi ta bin ka shekara da shekaru. Ba zai, saboda yana jin tsoro kar a daidai sanda zai shiga ka ambaci Allah ya ƙone. To saboda to yaya kuma yake shiga jikin mutum? Aljanni yakan shiga jikin mutum ne saboda shi iska ne. Sai a muka gane iska ne saboda Allah ta'ala yana cewa wa khalaqal janna min marjin min nar. An halicci aljan da wannan balbal ɗin nan na wuta na can gefe na ƙarshe, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara wannan, wato lahibin ne min nar, shi ko wannan wato hawa ne, iska ce. To da wannan aka halicce, don wannan yake samun damar shiga jikin mutane. To idan ya shiga fa, ba haka kawai daga shiga zai fara yin, ko daga shigarsa za ka fara jin rashin jin daɗi, ko ka fara jin wato kafa ta shanye, ko kunne ya daina ji, ko ka daina gani. A'a, sai tukunna ya je ya kafa sansaninsa, ko ya samu guri ya yi gida tukunna, ya yi tasha tukunna, wacce daga nan zai riƙa aika da dukkan saƙonnin sharri a jikinka. Wato daga shiga daman dosha zai kai tsaye ya zuwa ƙwaƙwalwa, nan zai je tukuna sai ya kafu a nan. To daga nan ne fa duk abin da yake so kuma ya yi a jikinka zai yi. In yana so ya lalata kafa zai, in yana so ya lalata hannu zai, in yana so ya lalata kashin baya, ko kuma ya lalata ido ko kunne zai yi, ko ya saka ciwon kai, duk daga nan ne.
Allah ya saka da alheri.
To kun ji abin da ya faru kenan. To sannan kuma to akwai alamu da dama. Yanzu kowace irin alama ce in mun gani za mu ce wannan mutum cutar aljanu ne da shi. Idan ka ce kanka yana ciwo, ba haka kawai shi kenan za a ce ai wannan aljanu ba ne. In ka ce cinkinka yana ciwo, ba za a ce ai wannan cutar aljanu ce ba. In ka ce ai hannu ya shanye, ba za a ce cutar aljanu ba, sai an yi tambaya.
Akwai abubuwa waɗanda suke nuna alamun cewa in aka same su gaba ɗaya ko aka samu wasu daga ciki, to lallai wannan cuta akwai alamar wato cuta ce ta aljanu. Kuma duk abin da aka ce cutar aljanu ce, ba maganinta a asibiti, babu. Sai dai a gurin wanda ya halicci aljanun, wanda kuma shi ne ya halicci cutar, shi ya halicci magani. Shi ne wanda yake cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ba za su cuci kowa da komai ba sai da izinin Allah. Ashe kaji idan ma aljanin ya cuce ka, ashe ma Allah ne, wato da sanin Allah ne. Saboda haka idan ya kasance mutumin nan da yake ƙara da wani abu, mace ta kasa, ta ƙi auruwa, zama tsakanin miji da mata bai yi ba, waɗansu abubuwa irin waɗannan, irin waɗannan, ko abin da ya sha'anin ka, wai ba sai lalle ciwo ba. Aljanu suna sa dagulewa a sha'anin kasuwanci, a sha'anin aiki, a sha'anin sana'a, a sha'anin zaman gida, a sha'anin aure, hana auren ko kuma hana jin daɗin zaman auren ko hana haihuwa. Sannan kuma akwai cutoci iri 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 iri.
Allah ya saka da
To amma yaya za a gane? Ya kasance mutum na ɗaya yana wato mafarkai masu firgitarwa. Na biyu yana ganin dabbobi a cikin baccinsa, kaman mage, kaman kare, kaman raƙuma, kaman macizai hakan nan, kaman zakuna, kaman dila ko kamar ɓeraye, irin waɗannan. Ko kuma ya kasance yana bacci amma kuma yana cizon haƙwaran ƙarar-ƙarar ɗin nan a cikin bacci. Ko kuma ya riƙa yin dariya ko kuka ko kururuwa ko ihu, amma duk fa a cikin bacci fa. Da wannan za mu gane alamun da ake ganewa cutar aljanu ko taɓin aljanu. Akwai alamu na a cikin bacci ake gane su, akwai alamu kuma a sanda ake ido biyu. To wannan ina bayani a kan na bacci. Ko kuma mutum ya kasance ya riƙa yin ihu yana nishi a cikin bacci. Ko kuma ya kasance baya iya yin bacci sai da kyar, sai da kyar, ko ya sha waɗansu, ko ya sha ma maganin ya ƙi, sai da kyar can baccin kuma ya ɗan sace shi. Ko kuma ya zama cewa yana kasa yin bacci, shine alƙalaƙu. Ya kwanta sai juyawa kai zai kai, baccin ba zai zo ba. Shi ma wannan alamu ne da suke. Ko kuma ya kasance yana ta yawan farkawa, shi ma ana ce da ƙalaƙu ko farkawa, da ya fara ya farka, da ya fara bacci ya farka. Alama takwas kuma shine kawabis. Abin da ake kawabis shine wato abin tsoro haka. Yana kwantawa kawai sai ga wani abu yana ya zaro mai ido sai ya farka gaba ɗaya. To kamar irin wannan shi ma ana ce kawabis. Ya kasance mutum ya ga wani abu wanda yake ba shi tsoro, yana neman wai a taimake shi amma ba zai iya ba kuma. Yana so ya ihu wai a zo a taimake shi amma kuma ba zai iya ba kuma har yanzu. To na shi ake ce shi ma kawabis. Duk wannan yawanci abin da yake jawa mutum ba zai karatu ba a sanda zai kwanta, ba zai kwanta da alwala ba. Amma shi kawabis ana ganin wato shi kansa ma idan mutum da zai alwala ya kuma karanta irin ayoyin da ake karanta ko addu'o'in da ake karanta lokacin bacci, to da duk ba zai yi su ba. Ko kuma mutum yana cikin bacci kawai wato ita shi kawai yana tafiya amma kuma bai ma sani ba.
Allahu akbar.
Abu na 10 kuma shine a cikin bacci wato ya kamar yana faɗowa daga wani guri mai tsaho, ko kuma ya gan shi a cikin makabarta ko a juji ko a hanya wacce wato ba kowa a cikinta, ko kuma ya ga waɗansu irin mutane da wata irin siffa, ko sun cika tsaho ko sun cika gajarta ko baƙaƙe ko sun cika faɗi hakan nan, ko sun wani zomo hakan nan, mutane ne kuma amma. To shi ma wannan duk alamun ne na bacci. Ko kuma ya ga to shikenan, wayannan su ne alamomi na abin nan.
Akwai abu ɗaya waɗanda ban to sai mu kai je ga alamu waɗanda suke na ido biyu ko? Shi kuma na ɗaya shine mutum ya kasance kullum ya riƙa jin idonsa biyu, amma kuma kullum kansa yana ciwo. Amma fa nan sai an tsaya tukunna an duba, wai kowane irin ciwon kai ba. Sai kasance a inda za a gane wannan ciwon kan sanadiyarsa na aljanu ne, sai ka tabbata cewa mutumin nan daman baya ciwon ido ko ciwon kunne ko kuma ciwon hanci, ko hancinsa yana ciwo, ko haƙoransa, ko wuyansa yana ciwo, ko kuma a cikinsa yana ciwo. Amma idan ya kasance akwai ciwon ciki, akwai ciwon kai, to akwai shakka, ba sa haɗuwa. Yana iya yiwuwa wannan ciwon idon shine sanadiyar ciwon kan. Ko kuma mutum ya kasance baya son karatu, baya son zikiri, baya son sallah, kai baya son ma duk abin da za a ce wannan da'a ce, ji wato baya so, alhalin kuma da ba haka yake ba. To wannan shi kenan, wannan wato alamu ne mutumin nan aljanu sun shafe shi, shaidanu sun shafe shi. Ko kuma mutum ya kasance kawai yana zaunan, amma kuma hankalinsa ya yi can wani guri, kai nan kana magana da shi, kuma nan hankalinsa baya gurinka, shine wato shurudu zihni. To wannan babu, yana daga cikin alamu. Sannan kuma mutum ya zama wato alhumul wal kasal, wato kullum shuru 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 shuru, baya magana, baya magana da mutane, kullum shuru shuru, kuma sannan ga kasala. Kuma wannan duk suna da cikin alamu na faɗake na ido biyu na aljanu. Sannan kuma farfadiya, sai mutum kawai wato ya asar, wato a ga kawai mutum yana faɗuwa, yana tattauna haƙorinsa, harshensa, bakinsa yana kumfa, can jimawa ko ya bacci ko ya fitsari. To ba shakka wannan mutum akwai aljanu a tare da shi. Amma farfadiya iri biyu ce, akwai ta aljanu, akwai kuma wacce wani sanadi kila ya faru a kwakwalwarsa. To wannan asibiti ma suna ƙoƙarin magance irin wannan. Amma kwanaki na ji an yi bayani a Amerika, dukkan wannan nau'in guda biyu duk babu maganinsu a asibiti, in dai farfadiya ce babu.
Allah ya saka da alheri.
Wannan mutumin nan Dr. Ladan yana faɗa na ce ba maganin farfadiya a asibiti. Ko yau sai magani ko? Yawwa. To sannan kuma ya kasance a wata gaba yana jin ciwo, mutum yana jin ciwo, yana jin zogi ko raɗaɗi a wata gaba, ko kayi ko ciki ko kafa. Amma shi kuma inda za a gane wannan na aljanu ne, idan ya kasance duk wata hanya ta ɗan adam ya yi ya kasa warkarwa, asibiti sun kasa, maganin gargajiya su sake-sake duk bai yi ba, aljanu ne. To har yanzu za mu duba mu ga aljanu sukan taɓa mutum ta fuska kamar maɗauye, kamar fuska huɗu, ko dai zama masu ne kulli wanda duk zai haɗa jikin ne gaba ɗaya, wato aljani ya taɓa kai zama ko duk jikinka ne gaba ɗaya duk ita taɓa, kamar dai na farfarfaɗiyan nan, kaga in mutum in ya faɗi kaga duk jikinsa ne gaba ɗaya. Hakan nan kuma kamar ko kuma ya zama masu ne juzu'i, ya zama wani masu wato taɓa aljani amma wani ɓangare, taɓawa ta ɓangare ba wai ta duka ba, ko hannu ya shanye ko ya riƙa ciwo, ko ƙafa ta shanye ko ta ke ciwo, ko ido, ko makanta, ko kurinta, ko ciwon ciki, ko ciwon kunne, ko ciwon kai, ko ciwon ɗan yatsa. To dan wani lokacin abin da ke faruwa irin wannan shine za ka ga cewa mutum ya zo ya ce kafarsa tana ciwo, sai ka zama cewa ai sanyi ne kaza kaza.
Allah ya saka da alheri.
To amma mai yiwuwa da za ka yi wa 'yan tambayoyi sai ka tsinci waɗansu abubuwa daga wannan, kana karanta masa waɗannan ayoyin waɗanda za a yi bayan, sai ga cewa kuma aljanin ya yi magana ya ce kuma shi ya riƙe kafar, yana fita kuma shi kenan har abada ba ciwon, in dai ba komawa yi ba ko kuma wani ya zo. Sannan kuma akwai masun wanda ya kasance tsa'if, ko kuma ya za mu ɗauka akwai masun Kuma da'im, wato taɓa aljani ta dindindin. Ya kasance akwai wata gaba wacce aljani ya taɓa a jikin mutum, wato dindindin aljanna yana tare da mutum. Ba wai ya kasance sai da safe ko sai da rana ko sai da dare, a ko da yaushe, da rana yana nan, da safe yana nan, da dare yana nan. To akwai kuma masun tsa'ifin, kaman wato taɓa aljani haka na ɗan lokaci, wanda zai kasance duk bai fi 'yan dakikoki ba, kamar dai mutum ɗin ya kwanta bacci hakan nan, ya ga wani ya zaro ma ido, ya tashi dodo, wannan duk baya fin saka. To shi wannan na gaya muku maganin shi ba shi da wahala, da an yi alwala kawai ya zama kawai an karanta azkar na yawa bacci, kamar karanta misali Fatiha, a Ayatul Kursi, kamar karanta Ayatul Kursi, abubuwan da muke faɗa nan, a karanta Ayatul Kursi, Amana Rasul, kamar karanta Falaki da Nasi da Kul Huwallahu, a tofa a hannu, a shafe duk inda hannu zai kai, kamar a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, karanta wannan. To wannan in ka karanta wannan kuma a ce kana da alwala, shi kenan, ba za ka irin wannan din ba. To kuma gane ba wai kowa da kowa ne fa kawai shi kenan kawai dan ka iya karatu, dan ka haddace Qur'ani, dan kai gangaren ne, ko dan kai wani malami kace shikenan kai duk sanda aka ce ai ga wani a mara lafiya wanda ake ganin aljanu ne suka taɓa yi, kace za ka yi wannan maganin ba. A'a, lallai lallai ya kasance akwai sharuɗa tukunna, sharuɗa kafin ka fara yin maganin, da a sanda kake yin maganin, da kuma bayan an gama maganin. Kafin a yi maganin nan, to lallai ne kan fa kai da za ka yi wannan maganin, kai wannan malamin, kasance lallai fa ka san fa Allah guda ɗaya ne, Allah yana da iko akan komai. Wato Allah idan kar ka je ka zo, dan kar ka shiga gona irin ta bokaye, kasance kana neman warakan nan amma kuma kana haɗawa da aljanu. Wato ya zama kawai Allah kawai shine zai warkar da wannan. Wato ka zama wato kai mai tauhidi ne khalis, kana da aƙida dai kyakkyawar aƙida, ba gurɓatacciyar aƙida ba, maganarka da aikinka ba a ganin saɓani, ba bidi a cikinsa. Sannan kuma lallai ne wanda zai yi wannan aiki ya zama cewa ya yarda cewa maganar Allah ta'ala tana da tasiri akan aljani da akan shaidanu, kuma yarda a ce yana da sani cewa hanyoyin da aljanu sukan sa su shiga jikin mutum. Kar yadda da wani yabo, don saboda an ce Ibn Taimiyya a sanda yake magana da aljani, ya ce da shi fita, ya ce to zan fita saboda darajarka, Allah gafarta malam ya shi, ya ce a'a, ni ban yarda ka fita saboda da sai dai ka fita saboda Allah. To kaga an wani sai ya ce a to har darajarsa ta kai irin yadda har aljani ma wani zai fita. To haka wannan madakil ne na shedan, Ibn Taymiyya ya gano shi. Da ya yarda to shikenan sun samu wani abun nan, wani point wanda shikenan sun gama da shikenan. To ya kamata wanda zai warkar da cutar aljanu da ayoyin Qur'ani ya san irin waɗannan abubuwa, wajibi ne. Kuma wajibi ne har yanzu ya san cewa, wato ya san halayen aljanu, halayensu, labarinsu, irin yadda suke, abubuwan da suke so da abubuwan da suke da ba sa so. Kuma wani abu wanda yake da wahala, wanda a wannan zamanin ya zama ruwan dare, wato zai ga masu ruqiya ɗin nan yawanci ba masu da aure. To sun ce lallai ne, malamai sun ce lallai ya zama mutazawwija, mai aure. Gani ko? To saboda galibin wanda suke fama da wannan larura yara ne mata. To in zo za ka raba hankalinka biyu kuwa, to ba zai tasiri ba, sai kuma barna tana shiga. Wannan shi ne dalilin da ya sa ga ba mu tara mutane ana ta yawan wato ainihin ruqiya ba a gidan nan, ba komai ba saboda.
Samowa waɗanda za ka amince da su, su zo su shiga mu'amala da matan mutane da 'ya'yan mutane mata, to wani shine yake da wahala. Wanda kuma ya kasance ya cika waɗannan siffofin, to wannan shine yasa Allah ta'ala da ikonsa idan ya hana ka wannan kuma sai ya baka wannan. To shine sai Allah sai ya buɗe mata mana wata hanyar wacce muka samu irin yadda ba ma sai an zo ana ta ma wato karance-karancen ba. In dai abubuwan da muka bayar aka aiwatar da su din, aka ci gaba da aiwatarwa, to insha Allahu ko da ba a yi karatun ba shikenan. Karatun nan dai dama dai mutum ne ke, to ma mun yi a ƙasa sa kasa shikenan, da kuma sauran abubuwa waɗanda suke yi wa aljanin wato kisan mummuke kawai. To su ne muke yi. To kuma sannan ya zama mai nesatar abubuwan da suke na haramun ne, waɗanda ya kasance don galibi ba aljanun nan ba sa shiga jikin mutum sai idan ya kasance wato yana aikata haramun yawanci, in dai ba abubuwan da muka na zalunci da sauransu ba ko ƙauna ba. Kuma ba za ka iya galaba da su ba idan kana aikin haramun. To ashe lalle wanda zai maganin wato ya fi ƙarfin shaiɗaninsa, ya zama mai biyayya ne ga Allah, to ba zai bar wa shaiɗan wata ƙofa da zai galaba da shi, banza har ya hana shi samun tasiri akan waɗanda yake yi wa magani ba. Kuma ya zama ko da yaushe wato muwaliyan da ta'at, wato ko da yaushe wato a jere yake yin wato biyayyarsa. Ba yau ka yi azakarun nan a gobe ba za ka yi ba, ba yau ka yi karatun Ƙur'ani a gobe ba za ka yi ba, ba yau ka yi sallar dare a gobe ba za ka yi ba. Ya zama kullum kana da'a kana biyayya, to fa sai shaiɗan ya rasa yadda zai ya samu kanka. Kuma ka zama mai mulaziman li zikirillah, mai lizamta zikirin Allah, azkar, karatun Ƙur'ani da sauransu. Sannan ka kasance wato mai kyautata niyya a cikin abin da shi yasa duk sanda aka yi muka ce a mu abin da muke fata muna so Allah ya mayar da abin nan duk da muke zama dan Allah, shine ikhlasi. Ka zama mai ikhlasi saboda Allah kake, ba dan saboda kuɗi ba, ba dan neman girma ba. Sannan kuma ka zama mai karanta tahassinat irin wanda muke da su ɗin nan a rubuce. To waɗannan su ne abubuwan da muka yi bayani. Insha Allah za mu ci gaba da irin waɗannan bayanan. Abin da za mu yi a nan gaba za mu bayani shine da mutane za su bi mu shine yadda kuma za a yi magani, yaya za a yi. Duk ka bi waɗannan hanyoyin, duk ka sufa da waɗannan siffofin, yau ga marar lafiyar wanda ka tabbatar cutarsa ta aljanu ce, ko abin da ke damunsa sanadiyar aljanu ne suna tare da shi. To yaya za ka yi wannan maganin da kuma izinin Allah? To wannan shine abin da za mu aji a nan gaba.